Bauchi ta kai karnan da yanzu shi mai daraja gwamna ya hango ya leko matasan da ke bi ne dare da rana masu mai da'a, bari ya yi musu sakayya da matashi dan uwansu, bari ya saka ma 'yan jihar Bauchi da matashi dan uwansu. Idan ka ɗauki jihar Kano, matashi ne. Idan ka ɗauki Katsina, matashi ne. Idan ka ɗauki Zamfara, matashi ne. Idan ka ɗauki Sokoto, matashi ne. Wannan abu ya ja hankalin shi ba mai daraja gwamna da matasa ke mai da'a, bari ya saka matasa da Dr. Yakubu. Matasan nan su sani, Hausa sun ce matashi sai matasa, dattijo sai dattijo, mace sai mace. To matasan nan su ne gobe su ake tunanin za su iya shugabanci. Idan suka samu matashi dan uwa, shi kuma zai kafa matasa ne waɗanda za su je waɗannan dattijai a mai da su gehen iyaka, a kula da su, a kula da haƙoƙinsu. Matasan su riƙa nemowa suna kamun su, kuma su koma gefe su huta, su ba matasa dama su ma su taka rawa. Duk haka matasan jihar Bauchi kwansu da kwarkwata su yi tsaye tsayin daka, muddin ba matashi aka tsaida musu ba, to kada su yadda. Sunana Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Sarkin yaƙi, gashi ka sake bakuntar wannan shiri na Farar Aniya Laya na tashar Fara'a TV. A bari kai tsaye mu je kan shirin kacokan. A kwanan nan ɗan wato kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi, Dr. Yakubu Adamu, ya dawo daga jihar Bauchi bancin wani wato tataɓarza da ya faru da shi da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. An ga dandazon al'umma, musamman matasa, mata da maza, sun mai gagarumar tarbo a radda ya bayyana a babban birnin jihar Bauchi. Ya ka kallaci wannan dandazon al'umma, kuma me zaka ce a kai?
To, alhamdulillahi, muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, mai da ya so san da ya so kuma san da ya ga dama. Kuma wannan ita ce ta nuna alama abin da muke faɗi lokacin da abin ya faru, a magana mu ta tabbata gaskiya. A tun da abin ya faru mu muka faɗi cewa wannan abu sharri na siyasa, yarhe ne, ƙazafi ne, cin amana ne. Wasu mutane suka zo suna ta against ɗinmu, suna ma neman su ci mutuncin mu, mu ma a wulaƙanta mu. To da yake Allah baya zalunci, baya barin ai zalunci, Allah ya nuna ma al'umma cewar wannan bawan Allah Dr. Yakubu Adamu ba barawo bane, ba ɗan ta'adda bane, ba azzalumi bane. Allah ya wanke shi, kuma da Allah ya wanke shi sai Allah ya turo al'umma, don duk wanda ka gani wannan wuri ba shi ya kai kanshi ba, Allah ne ya umarce je wannan wuri, saboda Allah ya nuna ma duniya cewar Dr. Yakubu nan mutum ne wanda a tare da Allah. Dr. Yakubu nan mutum ne wanda a tare da kan jihar Bauchi. Dr. Yakubu nan mutum ne wanda su 'yan jihar Bauchi sun san yana da da'a, yana da biyayya, yana da kamala. Duk abin da ya faru gare shi, su da kan sun yarda da cewar sharri ne, ba tare da 'ya'yan jam'iyyar APC ko PDP ba. A duk ɗan jihar Bauchi mai kishin jihar Bauchi, mai son jihar Bauchi, ya yarda da zalunci aka wasan su, ya yarda da zalunci aka wa su. Kuma shi yasa kaga sun yi wannan fitowa, maza da mata, dattijai da samari, suka fito kwai da kwarkwata suka nuna ma duniya Dr. Yakubu ba zalimi bane, kuma suka tarbo shi, kuma duniya ta ga abin da ya faru ga wannan yaro. Shi kadai ya isa ishara, domin yanzu duk jihar Bauchi kai da kanka ko an ce ma waye ake tunani zai takara gwamnan jihar Bauchi, za ka ce Dr. Yakubu, don ban san wani mutum mai jama'a shi ba, ko mai farin jinin shi, ko mai kwalitin shi, dan jarida.
Na'am. A baya-bayan nan za mu iya cewa kasancewar ka sarkin yaƙin jam'iyyar PDP, wanda kuma ba jihar Bauchi ko kake yi wa faɗa ba, kana yi ne dukkanin sassa daban-daban na Najeriya, musamman wuraren da jam'iyyar PDP take da wato ruwa da tsaki. To sai aka ga baya-bayan nan akwai wato kilif-kilif na bidiyon ka waɗanda suke yawo a shafukan sada zumunta, waɗanda kuma daga ciki ake ganin ka nace ka daddage dole sai Yakubu Adamu nan ya zama wato magajin gwamna Bala Abdulkadir Muhammad. Me yasa duk da akwai 'yan takarkari da dama amma ka jajirce ka nace cewa kana ganin cewa wannan Dr. Yakubu idan ya zama gwamna, al'ummar jihar Bauchi za su ci moriyar roman demokuraɗiyya?
To, a wayannan maganganu ɗan jarida, kowane ɗan jarida yana mini wannan tambaya, 'yan jaridu daban-daban da kuma al'umma daban-daban suna min wayannan maganganu. To abin da ke son jama'a su gane ko shi ina ba su amsa. Ni fa sarkin yaƙi ba ni ke tallata Dr. Yakubu ba. Ni sarkin yaƙi ba ni na tsaida ma 'yan jihar Bauchi Dr. Yakubu ba. Ni sarkin yaƙi ba ni na ce 'yan jihar Bauchi dole sai kun so Yakubu ba. Su talakawan na jihar Bauchi su.
Su suke da shawar Dr. Yakubu. Sarkin yaƙi kuma duk abin da talaka ke so, wallahi shi nake so. Ko ban son abu, idan talaka na son abu, to zan so abun. Don ni domin alkhairin talakan shi nake so, ba ni alkhairin da zai same ni ba, na talakan nake so. To tunda talakawan jihar Bauchi suka nuna soyayya su ga Dr. Yakubu, ya zama wajibi matsayina sarkin yaƙin jam'iyyar PDP ne kuma in hito in tallata ma al'umma shi da manufofin shi da alkhairin shi da inda ya sa gaba, domin shi mutumin karkara ba abin da yake so wanda zai kawo mai kwanciyar hankali, wanda zai kawo mai zaman lahiya, mutumin ƙauye wanda zai taimake da takin noma, wanda zai taimake shi da abubuwa irin na kasuwanci da sauransu. Matasanmu a suna neman wanda zai taimake su da abin da za su je ko karatu ko kuma ayyuka da sauransu. So Dr. Yakubu Adamu kuma ya tashi cikin talakawa, ya san zahin talaka, ya san mutuncin talaka. Yau in ya zama gwamnan jihar Bauchi, duk wani talaka da ke jihar Bauchi, in Allah ya yi duniya don Annabi, sai sun tabbatar da cewa lallai abin da sarki yake waɗi, Dr. Yakubu Adamu Ƙauran Bauchi, Dr. Yakubu Adamu Ƙauran Bauchi, halayen Ƙauran Bauchi ne ya sa shi Dr. Yakubu Adamu shi ma al'umma ke son shi. Don ba duk masu ganin layin sarki ya wani ya tallata wasu 'yan takara ko akwai wasu 'yan takara a jihar Bauchi, ina nuna Yakubu, ban san su ba, ban san da su ba, talaka bai san su ba, talaka bai san da su ba, domin da talaka ya san da su, da ba su nuna da Yakubu ba, da wasu 'yan takara suka nuna. Wa'annan 'yan takarar da ke jin zahin ina wannan magana, su sun sani na sani, kuɗin al'ummar jihar Bauchi suke son su sace, su tafi Abuja su sai manyan gidaje, su bar 'yan jihar Bauchi cikin bala'i, su dawo suna faɗa da gwamnan da suka gada sama, su ma hana mai shigowa jihar Bauchi, su ci mutunci ne, su ci mutuncin iyali ne, mu masoya ne ma a hana mai shigowa jihar Bauchi. Wannan ya ce gaskiya kan mu yaudar mutane, mu yaudar al'umma jihar cikin bala'i.
Na'am, a sarkin yaƙi, mutane da dama suna dasa ayar tambaya, musamman masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, a irin yadda suka ga wannan ɗan wato wannan ɗan tahaliki ya samu, wato yana ci gaba da samun karɓuwa a al'ummar jihar Bauchi, wanda ake ganin hakan bai rasa nasaba da irin yadda kake tallata shi, kake yaɗa manufofin shi, aƙidun shi da kuma irin wato mu'amalar shi da al'umma, wanda a gefe guda ana ganin kamar wai kana so ne ka yi wa al'umma ƙarfa-ƙarfa na cewa a ka nace yanzu ba tare da ka bari lokaci ya yi ba domin mai bayyanawa ta bayyana. Me za ka ce kan wannan abu?
To, Malam Nura, wani lokaci zan bari yayi kamin in tallata Dr. Yakubu. Ai shi mu siyasa muke yi, kuma mu kullum 'yan siyasa ne, kuma kullum mu ba mu da aiki. Ina za mu je siyasa, ina muka to siyasa. Kuma shi abin da duk kace sai gab da lokaci za ka yi shi, to ka ƙware. Ai da ma mai nema kamin abu ya zo yake neman shi. Ba san da kake son za ka je neman shi, Malam Nura. Dalilin da muka fito da wuri muna tallata Dr. Yakubu, kamar yadda ka faɗa cewa al'umma suna cewa ina tallata Dr. Yakubu ƙauye da birni. To alhamdulillah, al'ummar nan da ina musu godiya, kuma Allah ya saka musu alheri. Sarkin yaƙi, kullum ina alfahari da talaka, ina alfahari da al'umma. Idan sarkin yaƙi ya yi jawabi, al'umma ƙauye za ka iske cikin daji sun kunna rediyo suna sauraron maganar sarkin yaƙi. Al'umma ƙauye za ka suna haɗin abin da sarkin yaƙi haɗi gaskiya ne, domin shi talaka ya san ni ba zan kawo mai abin da zai zama cikin bala'i ba. A matsayin ka ɗan jarida a jihar Zamfara, ka san irin zaman da na jihar Zamfara tare da ku da rawar da na taka a gwamnatin jihar Zamfara. Yau ka ga matsalar da na kawo ma gwamnatin jihar Zamfara, domin billahi lazi la ilaha illa huwa, lokal government 14 jihar Zamfara babu inda ban samu mutanen da suka bar mai girma gwamna ba. Don me? Don rashin kyautawa. To amma su 'yan jihar Bauchi ba suna siyasa don kuɗi ba ne. Duk arewa babu inda ake siyasa ake da irin jihar Bauchi. Su ba ruwansu da kuɗinka, ba ruwansu da sarautarka, ba ruwansu da girmanka. A ce wancan shege ne bai da uba, idan 'yan Bauchi na son shege, wallahi sun zaɓe shi, ga mai uba su ki zaɓe ne. To haka ake son mutane masu aƙida. Su abin da suke aiki da shi, waye zai wakilce su, meye asalin shi, ya ya tashi, dan ina ne, kamar yadda suka yarda da cewa shi dai da Yakubu dan gidan dattijai ne, dan gidan malamai ne, talaka ne, dan talaka ne, cikin su ya tashi, cikin su ya girma, da su ya karatu, da su yake cin abinci, da su yake yawo. Su kuma suka ɗauki amanar kansu suka ba da Yakubu. Wannan taron mutane da gani, wallahi kunnuwa ne da kan na baya.
Flashin ne aka wa 'yan jihar Bauchi, waɗannan masu rawa uwayu 'yan jam'iyyar PDP mu, waɗanda ke ganin su a kowa su a komi, waɗanda ke ƙwalla ma gwamnan sharri, waɗanda ke son cin amanan gwamnan, waɗanda da su duk ake kitsa wannan sharri ma da aka wa Yakubu yanzu. Mun sani, sun sani, lokaci muke jira yayi, kuma muna jiran ɗaya daga cikin su ya nuna fuska ta ya ce yana son ya takara. Mun san to rigima ya nema, rigima da wa? Da mai daraja gwamna, rigima da wa? Da al'ummar jihar Bauchi. Mu kuma lokacin za mu sa kafar rigima da su ja, wadda sai mun hana musu hawa duro su ma nuna kansu ga al'umma da yadda Allah.
Na'am, Sarkin Yaƙi, kamar menene kila kake buƙatar ka ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Bauchi, musamman matasa waɗanda su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma a duniya? Akwai wani jan hankali wanda kake buƙatar ka ƙara masu dangane da shi wannan Dr. Yakubu Adamu?
Gaskiya ne ɗan jarida, wannan tambayar da kai na ji daɗinta. A al'ummar jihar Bauchi, jawo hankalin da zan yi kansu, su sani dukansu gari ne, gari mai daraja, gari mai tarihi na addini, mai tarihi na ɗa'a, mai tarihi na biyayya, mai tarihi na magabata na kirki. Ba a taɓa tsaida musu matashi kamar Dr. Yakubu ba. Yau an waye gari shugabannin da suka mulke mu yau, gobe su ne, jibi su ne, citta su ne, amma kullum shugabannin na ƙarya da cewar wancan abin za mu yi don matasa, amma ba su iya ba matasa dama su taka rawa. To ina ganin jihar Bauchi ta kai karnan da yanzu shi mai daraja gwamna ya hango ya leko matasan da ke bi ne dare da rana masu yi mai da'a, bari ya yi musu sakayya da matashi dan uwansu, bari ya saka ma 'yan jihar Bauchi da matashi dan uwansu. Idan ka ɗauki jihar Kano, matashi ne. Idan ka ɗauki Katsina, matashi ne. Idan ka ɗauki Zamfara, matashi ne. Idan ka ɗauki Sokoto, matashi ne. Wannan abu ya ja hankalin shi ba mai daraja gwamna da matasa ke mai da'a, bari saka matasa da Dr. Yakubu. Matasan nan su sani, Hausa sun ce matashi sai matasa, dattijo sai dattijo, mace sai mace. To matasan nan su ne gobe su ake tunanin za su iya shugabanci. Idan suka samu matashi dan uwan shi kuma zai kafa matasa ne waɗanda za su je waɗannan dattijai a mai da su gehen iyaka, a kula da su, a kula da haƙoƙinsu. Matasan su riƙa nemowa suna kamun su, kuma su koma gefe su huta, su ba matasa dama su ma su taka rawa. Duk haka matasan jihar Bauchi kwansu da kwarkwata su yi tsaye tsayin daka, muddin ba matashi aka tsaida musu ba to kada su yadda. Muddin ba matashi mai jini a jika ba, amma wanda ya yi sanata, ya ƙara sanata, ya ƙara wani sanata, ya yi kwamishina, ya ƙara kwamishina, ya san daɗin kuɗi, kuma gobe a zo a tsaye da shi ya sace muku kuɗi ya tafi Abuja, na rantse da Allah duk ayyukan nan da gwamna ya ɗauko ba zai ida su ba. Kuma wallahi faɗa zai kama da gwamna ya ɗauke muku hankali, ya ce gwamna ya yi kaza ya kaza, sai ya kama sace kuɗaɗen ku, ana shari'a da gwamna ya sace muku kuɗaɗe ya ɗauke ku saka karu. Haka gwamnonin ke yi, mun sani sun sani. Don haka ni ina ƙara kira in jawo hankalin al'ummar jihar Bauchi da yake mutane masu hankali ko masu sauraron mutane ko masu ɗaukar shawara, su mai da hankalinsu da mai girma Dr. Yakubu Adamu, dattijo ɗan dattijo, kuma su ci gaba da addu'a, kuma su wa mai daraja gwamnati addu'a kan namijin ƙoƙarin da yake a jihar Bauchi, ɗan jarida.
A ƙarshe cikin sakan 30, Sarkin Yaƙi, duba da lokaci, menene sakonka na ƙarshe?
To sakona na ƙarshe, ina wa al'ummar faɗin Najeriya godiya da yadda suke saurara Sarki Yaƙi sako da lungu, kuma ina wa masoya fata alkhairi. Al'ummar jihar Bauchi kullum ina musu addu'a Allah shi kawo jihar Bauchi zaman lahiya da kwanciyar hankali kamar yadda muka san tana cikin kwanciyar hankali. Allah shi kawo mana zaman lahiya mu ma jihohinmu, kuma Allah ya saka musu da alheri da irin ƙaunar da suke nuna ma masu gidajenmu da mutanen da muke son su zaɓa mutanen kirki.